Rikici na ƙara dagulewa a yaƙin basasan da ke faruwa a ƙasar Sudan. Sabon shugaban ƙasar Bolivia ya ɗauki madafun iko tare da kawo alkawarin kawo sauye-sauye. Ƙasar Hungary ta bayyana cewa gwamnatin Amurka ta tsama ƙasar daga takunkumi game da ci gaba da sayan ɗanyen man da iskar gas daga Rasha. Mazauna garin El Ubaid na kudancin ƙasar Sudan na ci gaba da nuna damuwa game da hare-haren mayaƙan RSF, yayin da sojojin gwamnati ke ci gaba da daƙile hare-haren jirage sama masu sarrafa kansu da ake kaiwa zuwa birnin na kudancin ƙasar daga mayaƙan da ke yaƙi da sojojin na gwamnati. Garin na El Ubaid da ke zama helkwatar jihar arewacin Kordofan ya kasance mai nisan kilomita 400 daga birnin Khartoum, fadar gwamnatin ƙasar. Saboda mahimmancin garin, mayaƙan RSF da suka rasa babban birnin suna ci gaba da ƙara tsananta kai hare-hare a garin na El Ubaid. Yaƙin na Sudan ya ɓarke a shekara ta 2023 tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan rundunar RSF. Ana zargin ƙasashen duniya wasu daga ciki na mara ma kowane ɓangare baya, abin da ya janyo yaƙin ke ci gaba da faruwa tare da laƙume rayukan dubban mutane, sannan wasu miliyoyi suka rasa matsugunansu. A wannan Asabar an rantsar da ɗan siyasa mai ra'ayin mazan jiya Rodrigo Paz a matsayin sabon shugaban ƙasar Bolivia, abin da ke buɗe sabon babi a tarihin ƙasar wadda ta shafe shekaru 20 ƙarƙashin mulkin jam'iyya ɗaya. Sabon shugaban dai yana da ra'ayin jari hujja na abar kasuwa ta yi halinta. Paz ya lashe zaɓe zagaye na ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa kimanin makonni 3 da suka gabata. Ƙasar da ke yankin kudancin Amurka tana cikin matsanancin matsalar tattalin arziki, kuma sabon shugaban ya yi alƙawarin buɗe tattalin arzikin ƙasar sannan a hankali. Mai shekaru 58 da haihuwa, sabon shugaba Rodrigo Paz na son inganta dangantaka da hulɗa tsakanin ƙasar ta Bolivia da ƙasar Amurka. A wannan Asabar, gwamnatin ƙasar Hungary ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta tsama ƙasar daga duk wani takunkumi game da ci gaba da sayan ɗanyen man fetur na ƙasar Rasha. Wannan ya saba kalaman da tun farko wani jami'in gwamnatin Amurka ya yi na cewa babu wannan tsamewa ga duk masu sayan man fetur da iskar gas daga ƙasar Rasha sakamakon yaƙin da take ci gaba da yi a ƙasar Ukraine. A watan jiya, shugaba Donald Trump na Amurka ya amince da matakin takunkumin kan yaƙin da Rasha ta kaddamar kan Ukraine game da barazanar fuskantar takunkumi kan ƙasashe masu ci gaba da sayan ɗanyen man fetur da iskar gas daga Rasha. Shi dai Firaminista Viktor Orban na ƙasar Hungary ya kasance mutumin da ya daɗe yana ɗasawa da shugaba Trump. Kuma Firaministan na Hungary ya tabbatar da matakin cire ƙasarsa daga cikin takunkumin bayan ganawa da shugaban na Amurka. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Wani ɗan majalisar dokokin ƙungiyar ƙasashen tarayyar Turai daga jam'iyyar AfD mai tsananin matsanancin ra'ayi ta Jamus ya kare matakin 'yan jam'iyyar na zuwa taro Rasha, yayin da manyan jam'iyyun siyasa na ƙasar ke caccakan shirin kai ziyarar. Shi dai Hans Neuhoff ya shaidawa wata mujallar kasuwanci ta Jamus cewa za a yi wannan tafiya kan taron cibiyar Turai da Rasha bisa kimiyya. Sai dai tuni 'yan siyasa daga sauran manyan jam'iyyu na Jamus suka fara sukar wannan matakin. A nasu ɓangaren, 'yan majalisar dokokin Jamus daga jam'iyyar AfD sun goyi bayan shirin kai wannan ziyara zuwa ƙasar Rasha. Galibi dai ana adawa da Rasha sakamakon yaƙin da take ci gaba da yi a Ukraine. 'Yan siyasa da dama na Turai na nuna adawa da wannan yaƙi. Ƙungiyar ƙasashen Tarayyar Turai ta tsaurara dokokin shiga yankin ga 'yan ƙasar ta Rasha, inda daga yanzu ba za a sake baiwa 'yan Rasha takardun biza na shige da fice sau da dama ba. A cewar ƙungiyar, dole su nemi sabuwar biza ko izinin shiga duk lokacin da za su yi tafiya zuwa ƙasashe mambobinta. Hukumar Tarayyar Turai da ke Brussels ta ce wannan mataki na da nufin kare Tsaron jama'a na tabbatar da zaman lafiya a yankin na Tarayyar Turai. Sai dai kuma an ware wasu ƙananan rukunai kamar masu adawa da gwamnati da 'yan jarida masu zaman kansu gami da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam daga cikin wannan doka. Tarayyar Turai ta bayyana cewa dalilin wannan sabuwar doka shine karuwar barazanar tsaro da ake alakantawa da harin Rasha wanda take kaiwa a Ukraine, ciki har da amfani da batun 'yan hijira a matsayin makami na masu neman shiga ƙasashen Turai. Gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Lokaci ne kuma da za mu shiga cikin shirye-shiryen da muka yi muku tanadi, farawa da wasan kwaikwayonmu.
DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku maraba cikin shirinmu na Ji Ka Karu akan ilimin fasahar zamani mai suna Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu Shine Zaman Lafiya, wanda a cikinsa ake nuna hanya mafi kyau da ya kamata a dinga amfani da kayayyakin fasahar sadarwar zamani. A kashin da ya gabata mun ji cewa Zainab tana ta fama domin kuwa ta kamu da cutar shaƙuwa da amfani da fasahar zamani. Mun kuma ji yadda gwiwar Gaje ta yi sanyi a sanadiyar fadawa tarkon kwatanci a shafukan sada zumunta. Yanzu sai ku gyara zama don sauraron kashi na huɗu na wasan kwaikwayon namu na yau mai taken Mafaka. An yi sati 2 kuma yanzu za mu haɗu da Zainab da Gaje da kuma Rabi'u yayin da rayuwarsu take sake komawa kan hanya.
A lokacin da wayar Zainab ta buga da sanyin safiya kuma ta duba daga lambar shugabar makarantar da take koyarwa ce, to sai gabanta ya faɗi. Duk da irin kashedin da ake yi mata tun daga kan ɗaliban har zuwa kan abokiyar aikinta wato Samira, da kuma wanda Gaje da Rabi'u suke yi mata, musamman a gida, yanzu gashi sakacinta ya jawo mata, kuma ta sani mummunan sakamako na tafi.
Yawwa, madalla. Kin ga Zainab, bari na fito miki a mutum. Muna samun ƙorafe-ƙorafe da yawa daga wajen ɗalibai har ma da iyayensu akan yadda kika wofantar da aikinki na aji. Dukkaninsu suna ƙorafin koyaushe baki da aikin yi sai duba wayarki. Sai da fa kika ɗauki sati 2 kafin kika duba aikinki na aji na ɗalibai. Kuma kina yawan zuwa makaranta a makare. Yanzu haka ma ana raɗe cewa kin kamu da wata cuta.
Ni? Cuta? Ni babu wata cutar da na kamu da ita. Wannan zance ne kawai, principal.
Kin ga Zainab, mu fa so muke mu gano bakin zaren wannan matsalar. Yanzu so nake na ji daga gare ki. Wai menene yake faruwa? Halayyar ki nema take ta shafi ƙwazonki a matsayinki na malama da kuma walwalar ɗalibanki.
Na sani abin shine wani aiki ne nake yi wanda bai shafi makaranta ba, kuma yana ɗaukar lokacina da yawa.
To, wannan kuma wani irin aiki kenan mai muhimmanci haka?
Na buɗe wani shafin yanar gizo ne da ya shafi mata domin wayar musu da kai akan abubuwan da ya shafe su.
Na gane. Shi yasa kike ganin saboda shi zaki dinga sakaci da aikinki?
To haka ɗin ne. Abin ne yake jan hankalina har na ƙirƙiri wani dandali a yanar gizo na mata su dinga haɗuwa cikin aminci domin su dinga tattauna matsalansu na rayuwa. Wannan ne yasa na kasa mayar da hankalina akan komai.
To, na gane. Kina ji ko Zainab?
Eh.
Na fahimci kina matuƙar ƙaunar wannan aikin naki da kike yi.
Sosai.
Amma bai kamata ki bari ya mamaye rayuwarki ba.
To.
Kina da nauyin fa ɗalibai da kuma wannan makarantar a kanki.
Na sani, principal.
Madalla. Duk da ina jin nauyin yin hakan, amma ya zama dole sai na yi miki gargaɗi, Zainab.
To.
Domin kuwa akwai ƙorafe-ƙorafe masu yawa daga ko'ina, kin ga ko ba zan bari wannan zancen ya wuce haka ba.
Na fahimta, kuma na yi miki alƙawarin zan yi ƙoƙari insha Allahu.
Na san zaki, Zainab. Yanzu abin da nake so da ke, mu haɗa hannu mu samu hanyar da za mu rage lodin ayyukan da yake kanki.
To.
Sannan kuma mu warware wasu daga cikin matsalolin da kike fuskanta. Ya kamata kuma ki tambayi kanki ko kina wuce gona da iri wajen yawan amfani da na'urar fasahar zamani. Akwai abubuwa da yawa da za su taimaka miki wajen warware wannan matsalar.
To.
Saboda haka ki sani cewa fa wannan fa tamkar kamuwa da wata cuta ce.
Zan ƙoƙarta insha Allah.
Ina ganin gaskiya wannan gargaɗin da kika yi mini ya zaburar da ni.
Madalla. Kina ma fa da damar da zaki yi amfani da basirarki wajen koya wa ɗalibai wani abu game da fasahar zamani.
Ta.
Idan har kina son hakan. Na tabbata batutuwan da suka shafi rayuwar mata za su ba wa matasa sha'awa a wannan makarantar tamu.
Haka ne.
Yana da kyau ki yi tunani akan hakan.
Ta.
Yanzu abin da ke so da ke maza ki hanzarta ki tafi aji domin lokacin ba da darasi yayi.
Haka ne.
Zainab, banda ɗaukan waya.
Na'am. Ta, yawwa. Ba zan ɗauki waya ba. Godiya nake yi, principal. Kuma na gode da shawarwarin da kika bani da kuma amince mini da kika yi. Ba zan baki kunya ba insha Allahu.
Shi kuwa Rabiu daga nasa ɓangaren yana nan yana ta fama da tasa matsalar. Shi ma a kwanan nan ne masu zuba jari a harkarsa suka aiko masa da wani gargaɗin, kuma shi ma tun daga wannan lokacin ya yi ƙoƙarin daina wasan dara ta yanar intanet a lokacin da yake aiki.
Wannan harkar ba ta yi ba. San ba ta yi ba wallahi.
To, Rabi'u, lafiya kuwa? Na ji kana cewa harkar ba ta yi ba, me yake faruwa ne?
Yanzu nan wanda suka zuba jari a harkar nan tawa suka rubuto min cewa sun janye hannunsu daga cikin harkar.
To,
Idan ko suka yi min haka, lalle ina cikin matsala babba.
Me ka ce? To saboda me?
Sun damu ne cewa wai harkar ba ta da tsaron kare bayanai, da kuma tunanin ko za su iya kare bayanan masu hulɗa da mu. Kin ga fa abin da suka rubuto min. Wai mun yi nazarin kuɗaɗen da aka kashe kuma mun lura cewa an kashe kuɗaɗe masu yawa a wannan harkar. Amma har yanzu ba mu gamsu cewar harkar tana da tsaro ba.
Hai, na fahimce ka Rabi'u cewa ka damu watakila za su janye daga harkar, amma
Abin da suka ce za su yi kenan. Kalli fa abin da suka rubuto. Muna ganin baka yi wani aikin kirki ba a cikin harkar. Don haka muke tunanin janyewa daga ciki idan har ba a shawo kan matsalar cikin gaggawa ba.
To,
Muna buƙatar mu samu tabbacin cewa jarin da muka saka ba zai samu matsala ba.
Gaskiya Rabi'u ban ji daɗin wannan labari ba. Amma kuma ka san 'yan kwanakin nan ka duƙufa kana aiki tuƙuru. Yanzu kawai sai ka mayar da hankalinka akan wannan matsalar ta kara bayanai. Na tabbata za ka iya warware ta.
To, ban sani ba. Gaje kin san wasan daren nan na yanar gizo shi ya fi ɗaukar hankalina da kuma wasan da aka shafe makonni ana yi a cikin gari. Gashi yanzu har na yi sakaci da aikina. Wataƙila fa masu zuba jarin nan suna da gaskiya. Ƙila ma ni kaina ban shirya yin harkar ba.
Kar ka faɗi haka, tabbas a shirye kake. Ka ga dai na farko, yanzu ka gane cewa wani abu ya ɗauke maka hankali daga aikinka. Na biyu kuma muhimmi shine kai gwani ne na kwamfuta da kuma tsara ta, da kuma duk wasu abubuwa masu wahala na fasahar zamani da kake yi. Abin da ya kamata kawai shine ka mayar da hankalinka akan dalilin da ya sa ka fara wannan harka tun daga farkon fari.
Na gode da wannan shawarar Gaje. Gaskiyarki ne fa zan iya harkar nan. Bari ma na koma kan harkar nan ta tsaron bayanai. Daga nan kuma sai na taɓo masu zuba jarin ba tare da ɓata lokaci ba.
Yawwa, wannan ita ce ainihin jajircewa. Je ka ka nuna musu irin bajirtanka, kana da manufa kuma ka damu da ita. Kar ka sare, kaga koma bakin aikinka.
Gaskiyarki Gaje, zan dage zan kuma yi aiki ba dare ba rana idan har hakan ya zama wajibi. Dole ne a ba wannan harkar tsaro.
Wannan shine halin jarumtaka. Mai da hankali ɗan uwana, kaga bari na ƙyale ka na tafi.
Zainab da Rabi'u sun sha fama a wannan rana da ƙyar Gaje ta shawo kansu domin su halarci bikin makon baje kolin tufafi a wannan daren. Wurin ya cika da ƙyalƙyalin fitilu kuma ana ta hada-hada. A lokacin da suke bi ɗaki-ɗaki, sun ga duk shahararrun masu harkar tufafi na wannan ƙasa sun hallara domin baje kolin tufafin da suka ƙirƙira. Wannan yanayi na biki da annashuwa ya burge waɗannan 'yan uwa uku, har ma sun zaƙu da su ga duk abubuwan da suke faruwa a wannan daren, domin kuwa suna buƙatar wani abin wanda zai ɗebe musu kewa.
Kai.
Muna taya kanmu murna, muna kuma taya kowa murna a wannan shagalin bikin makon baje kolin tufafi.
Masha Allah.
Kai, ba ku yi mamakin wai mu ne a nan ba?
Haba, ni kam ai na cika da farin ciki in gaya muku.
Duba ka ga irin gwagwarmayan da muka sha a yau ni da kai Rabi'u. Ai dole mu buƙaci wannan shakatawar a yau, ko?
Gaskiya.
Yawwa, ya kamata ka saki jikinka ka shakata. Kana buƙatar ka dinga fita sararawa. Ta hakan ne za ka ƙulla dangantaka da mutane.
Gaskiya.
Kuma ka saki jikinka a wurare irin waɗannan.
Haka ne.
Kun san wani abu kuwa?
A'a.
Akwai wani ƙwararre mai tsara tufafi da ya kawo sababbin kayayyaki.
To.
Ni can wajen zan je domin mu gaisa da shi.
To.
Kin ga Zainab?
Na'am.
Ki taimaka wa Rabi'u ya dinga cuɗanya da shahararrun mutane. Kin ji?
To shi kenan.
To ina zuwa, sai na zo.
Yawwa. Ehem, mu ɗan kewaya mana mu ga sababbin kayayyakin da aka baje kolin su. Ka ji ƙanina?
To, ban sani ba Zainab. Kin san dai ni ban damu da harkar baje kolin tufafi ba.
Habba Rabi'u, zo mu je. Baka san ko za ka ga wani abin da zai baka sha'awa ba. Ka tsaya ka duba ko ina. Babu abin da ake yi a nan sai baje kolin tufafi.
Kai, gaskiya kam. Babu abun kushewa a nan.
Ka gani ba? Na san abin zai baka sha'awa.
Ya dai ‘yan uwana. Kai. Kun ga kuwa irin kayayyakin da wannan mai tsara tufafin da nake magana da shi ya zo da su?
Mm-mm.
Ya yi amfani da sabuwar fasaha wajen ƙirƙirar tufafin da ya yi.
To,
Haka ne? Kai, ai gaskiya abun yana da ban sha'awa.
Kuma fasahar bata shafi gurɓata yanayi ba.
Gaskiya ne, ni ban taɓa tunanin haɗa harkar tsara tufafi da ta fasahar zamani ba.
kaga abin da nake faɗa ba? Yanzu ga tunaninka ya faɗaɗa. Mu je mu ga yadda kayayyakin da aka yi da wannan fasahar suke.
Kai, gaskiya na ji daɗi da kuka jawo ni nan. ‘Yan uwana na kaina.
Ai kaga ba wani jidali ba ne ba ko?
Ba wai a wajen Gaje ne kawai halartar bikin makon baje kolin tufafi ya zamo hanyar hulɗa da mutane ba. Ga shi kan Rabi'u, wannan wata ishara ce da ke nuni da damarmaki da ake da su a fagen da shi ya ƙware a kai. Kar ku bari a baku labarin yadda wannan wasa zai ɗora a mako na gaba. Kafin wannan lokaci nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn.
DW zaɓi sonka.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin Zaɓi Sonka wanda ke zo muku daga sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A wannan makon Ali Abdullahi Imam ne zai karanto muku sakonnin gashe-gashen naku. Sai a yi sauraro lafiya.
Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Farko na kira ko al'umma ‘yan uwana, don ku zo ku miƙa saƙonku ‘yan uwana. Gaisuwar ku gun abokan.
Madalla. Da farko zan fara da saƙon wasiƙar da ke cewa Assalamu alaikum DW Hausa. Ina so ku miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga 'yan uwana da abokan arziki irin su Aminu Adam Malam Madori da Ali Abdullahi Doron Baga da kuma Alhaji Mai Akwai Tarmuwa, sai Ado Salati 10 ga Annabi da kuma Alhaji Mai Hula Askira da Ahmad Suleiman Bajoga da Bako Umara Kandilwa, sai Fauziya Dauda DW Hausa. Akwai kuma Imam Yahaya Soja Wuba da Sani Umar na Liliya Makuku da Ibrahim SD Kusfa Zaria da Ilyasu Ibrahim Kedi Ɗan Bushiya da Umar Baban Yaya Sabon Gida, sai Wari Malam Bare Bare Zuwa da abokiyar rayuwata Hannatu Bint Abdullahi da ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da duk masu sauraron DW Hausa a daidai wannan lokaci, da fatan za a yi ni lafiya. Sako ne wannan daga Sadi Ɗan Baturiya da ke ƙaramar hukumar Kiri Kasamma a jihar Jigawa, tarayyar Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu DW Hausa, sunana Baban Yusra Guso daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga Fa'ilu Ɗanladin Mahuta, Usman Manika Mai Road Funtuwa, Mahmud Salisu Ƙauran Namo da Hafizu Balarabe Gusau.